وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجوها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wata'ala wanda cikin rahamarsa da kyautarsa ya ni'imta mu, ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan Laraba 16 ga watan Zulqa'ada, hijira shekara 1446, wanda ya daidai da 14 ga watan biyar shekara ta 2025 miladiya. Allah madaukakin sarki cikin ni'imarsa yau ma ya ƙaddari sake haɗuwarmu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba da ke cikin garin Gumau. Allah madaukakin sarki ya ƙara mu wannan gari albarka, ya ƙara masa aminci da kariya, ya ƙara albarka cikin sana'o'in al'umman garin, ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin garin da sauran garuruwan musulmi gaba ɗaya. Insha Allah ta'ala za mu ɗora yau cikin darasin da muke yi a littafin nan mai suna Tariqus Salihina ila Rabbil Alamina, wanda babban malami Sheikh Dr. Wahid Abdulsalam Bali hafizahullahu ta'ala ya wallafa shi. Insha Allah yau za mu yi darasi na 163 cikin wannan littafi mai albarka. Za mu yi tashi karatu a shafi na 293, wanda muke karatu a cikin babin da ke bayyana mana falalan yin haƙuri akan jarabawa, akan bala'o'i da suke samun ɗan adam a gidan duniya a matsayinsa na musulmi. Haƙuri a kansu akwai falala da ake samu masu matuƙar yawa. Wannan mun karanta fasali guda ɗaiɗai har fasali guda shida a cikin wannan babi. Yau za mu tashi a fasali na bakwai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Sannan kuma muna addu'a, muna masu nuna ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki da kuma neman mafaka zuwa gare shi da neman agajinsa. Waɗannan al'amura da suka sake rincaɓewa a wannan ƙasa tamu na rashin tsaro a waɗansu yankuna, Allah ta'ala ba mu da wani gata in ba kai ba, ba mu da wanda zai iya magance mana wannan matsala sai kai. Duk wani tanadi na hukuma da al'umma bai iya magance wannan matsala sai in ka sanya gudumawarka. Ya Allah, muna roƙonka don albarkacin masu raunin cikinmu da bayinka na ƙwarai da suke cikinmu, Allah ta'ala muna roƙonka, Allah ta'ala ka ɗauke mana wannan bala'i. Allah ka zaunar mana da ƙasar mu lafiya, ka ba mu ikon yi maka godiya akan kyautan da ka yi mana na zaman lafiya ɗin. Waɗanda aka kashe ko suka mutu a cikin irin waɗannan yanayi ba bisa haƙƙi ba a matsayinsu na musulmi, muna roƙon Allah ya karɓe su a matsayin shahidai. Waɗanda aka raunata, Allah ta'ala ya ba su lafiya. Saura kuma Allah ya kare musu jininsu da mutuncinsu da dukiyarsu. Allah ta'ala ya shiga tsakanin nagari da mugu. Fasali na bakwai, malam ya ce as-sabru ala faqadil ainaini jazaohul janna. Yin haƙuri akan rasa idanuwa guda biyu sakamakonsa aljanna ce. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya jarabci bawansa da rashin gani, ya karɓe masa idanuwansa da yake gani da su yake jin daɗi, ya kalli abin da ya burge shi da wanda ya ga abin da bai burge shi ba ya ware shi a gefe. In kana magana da shi ya kalli fuskanka, ya iya ganin Menene saƙon da yake cikin zuciyarka? Domin fuska sau da yawa ita take fassara halin da zuciya take ciki. To kuma da ido ake fahimtar irin wannan. In ka saka kaya, da idonka ne za ka duba kaga kayan daidai ka saka ko ka juya. Wanda baya gani ba zai iya gane wannan ba. Albarkacin ganin ido ne kake kallon abin da zaka ci kaga akwai wani abin datti da zaka cire ko a'a. To wanda Allah madaukakin sarki ya jarabce shi ya karɓe masa waɗannan idanuwa wanda ɗan adam yake matuƙar son su, to in yayi haƙuri a kai, sakamakonsa aljanna ce, in ji manzon Allah sallama, kamar yadda za mu ji a cikin wannan hadisi da yake tafi. Malam ya ce dalilin da ya buɗe wannan fasali, hujjansa shine hadisin da Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihi ya rawaita an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu inna Allaha qala idza btalaytu 'abdi bi habibatayhi fasabara awwadtuhu minhum al-janna yuridu aynayhi. Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihi shine ya rawaici hadisi daga Sayyidina Anas dan Malik, Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda da shi, ya ce da kunnan sai ya ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana faɗin wannan magana, ya ce inna Allaha qala, lallai Allah madaukakin sarki ya ce. Kenan kaga wannan hadisi ne hadisul qudusi. Allah madaukakin sarki ya ce izabtalaitu abdi bi habibatayhi, idan na jarabci bawana da masoyan sannan guda biyu. Wannan yake tabbatar maka bawan dan adam din da bai son ido. Duk wanda ka gan shi dan adam yana son gani. In ya rasa gani kawai yakan yi haƙuri ne da yanayin da Allah ya masa, amma ba akan ransa ya so ba. To waɗannan ababe guda biyu da Allah yake halitta a jikin ɗan adam kuma ya sanya wa ɗan adam son su, to in Allah ya jarabce shi, ya jarabci wannan bawa da waɗannan masoya guda biyu, fa sabara, sai yayi haƙuri akan wannan jarabawa da Allah ya yi masa. Allah sai ya ce to awwadtuhu minhum aljanna. Allah ya ce ni ko zan canja masa su, me masa gurbin su da aljanna. Yadda ɗan adam ya rasa idanuwa yayi haƙuri a gidan duniya a matsayinsa na musulmi, to Allah zai maye masa su da aljanna. Yuridu ainihi, abin da yake nufi da masoyansa guda biyu shine idanuwansa nan guda biyu. To wannan yake nuna mana duk wanda Allah ta'ala ya karɓe masa ganinsa, kar ya yi fushi ya ɗauka Allah baya son shi. A'a, ya ɗauka ƙauna ne Allah ta'ala yake yi masa da samun wani matsayi a gidan aljanna, amma ayyukansa ba za su kai shi ba, kamar da makaranta a baya. Sai ya haɗu da jarabawan da ya rasa gani. Jarabawan karɓewan gani shine abin da zai cike masa gurbin da ya rasa, wanda da zai hana shi kaiwa wancan matsayi na samun gidan aljanna. So karɓe idanuwansa da Allah ya mai da shi yanzu baya gani, ya yi haƙuri, to wannan abin shine abin da zai kai shi matakin da Allah ta'ala ya ƙaddara masa da ɗaukakan daraja a gidan aljanna, sai ya zamo Allah ya bashi aljanna a madadin ido. Wanda ko kaga wannan dukkanin wani ɗan adam wanda yake cikin hankalinsa ba wata gaba a jikinsa wanda zai iya ɗauko ta ya kwatanta ta da darajar aljanna. Ko akwai ta? Rayuwa ma duka ana iya salwantar da shi don a samu mai a samu aljanna. Inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ta'ala ya ce yayi ciniki, ya saya daga muminai, ya sayi rayuwansu, ya kuma sayi dukiyansu, cewa in suka yadda suka sadaukar da rayuwansu da dukiyansu don Allah, to Allah madaukakin sarki ya yi musu alƙawarin cewa lallai suna da aljanna. To balle kuma a ce wani ɓangare na jiki a maka albishir da aljanna a dalilin jarabawar rasa wasu gaɓoɓi na jikinka, in ka yi haƙuri, me zai sa ka yi fushi da wannan jarabawa? Ba buƙatan yin fushi, sai kawai dai ka yi ƙoƙari ka karɓi wannan abu da Allah ya hukunta maka, ka yi godiya a bisa jarabawan da ka samu. Kuma rasa ido ba shi yake haramta wa mutum jin daɗin rayuwa ba.
Ko baya hana ɗan adam kaiwa matakin da Allah ya kaddara masa na rayuwa. Yanzu a fuska ta ɓangaren abin da ya shafi addini, daga cikin mutanen da suka yi fice a duniya ta ɓangaren ilimi akwai mutanen da makafi ne. Yanzu misali, ba sai ka je da nisa ba, a nan a Kano an yi wani malami da ake ce masa Gwani Yahuza. Malamin Ƙur'ani ne wanda duniya, ba Najeriya ake magana ko Afirka ba, duniya tana lissafa shi a cikin malaman da suka kai makura wajen ƙwarewa wajen karatun Ƙur'ani. Har Larabawa sukan yi album na karatu na ƙira'a daga ƙasashensu su turo masa da shi ya saurara ya ji shin sun yi daidai ko akwai kuskure ya gyara musu. Ko makaho ne. Sannan bayan shi a ƙasar Saudiya, daga cikin mutanen da Allah ya jarabce su da makanta kuma ya musu kyauta na ilimi, akwai Sheikh Abdulaziz bin Abdullahi bin Baz rahmatullahi alaihi, wanda sai da ya kai matakin da ya riƙe shugaban malamai masu fatawa ta ƙasar Saudiya gaba ɗaya, kuma makaho ne. Ya riƙe shugaban Jami'atul Islamiyya ta Madina, kuma makaho ne. Ga irin su Sheikh Abdullahi Ali Sheikh, wanda ya ɗauki shekaru masu yawa shi yake yin limanci, yake yin khutba a Arafa, shi ma makaho ne. To akwai irin waɗannan suna nan da yawa, ba ma sai mun je tarihi can baya ba. So rasawan ba shi yake haramta wa mutum a ce ba zai ji wani daɗi na rayuwa ba, kawai jarabawa ne. Kuma galibi ma sai kaga mutumin da Allah ya jarabce shi da makanta, sai kaga kuma Allah ya masa wani hikima. Wani gashi makaho ne, amma kuɗi da aka bashi a haɗe da 'yan dubu da 'yan 500 da 'yan 200 da 'yan 100, amma sai ya ƙirga ya ware su, kuma makaho ne. Wannan kyauta ne ta Allah. Akwai makahon da aka yi a nan yankinmu, yakan tafi har Kano ya je sari ya dawo ba tare da wani yana masa jagora ba. Zai tafi Kano ya je ya sayayya. Shekaran da aka yi ginin da ake ce masa jakin baban gida na tsakiyan kan titi a Kano, shekaran da aka yi wannan lokacin bai san an yi ba, ya je kawai yana ƙoƙarin tsallaka titi na abin nan sai ya ji shi, shine yake tambaya yake cewa ban san da wannan abin a nan wajen bai shi aka yi shi. So Allah madaukakin sarki yana kyauta da baiwa iri daban-daban wa ɗan adam. Kenan in Allah ta'ala ya hana ka wannan abun, to zai baka wani abun a madadinsa. Allah ta'ala ya sanya mu cikin bayinsa masu haƙuri. Fasali na bakwai, ai na takwas, mala ya ce as-sabru ala faqadil waladi ma alhamdi wal istirja'i yaj'alu laka baitan fil janna. Yin haƙuri akan rasa ɗa, ka hai Allah ta'ala ya maka ni'ima ka yi aure, bayan ni'iman aure ya ƙara maka da kyauta na riban da ake samu a cikin aure, shine ya baka haihuwa. Cikin abin da ya baka na haihuwa sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke wani, ko da ma shi kaɗai ne Allah ya ɗauke, ko su biyu ne ya ɗauke ɗaya ya bar maka ɗaya, ko su uku ne ya kwashe biyu ya bar maka ɗaya, ko su da yawa ne ya karɓe duka, ko dai duk irin abin da Allah ya ga dama ya ƙaddara maka, ko ga 'ya'yan sun kai 40 ko 50 ko 60, wanda ka fi so sai Allah ya ɗauke shi. To yin haƙuri a lokacin da mutum ya rasa ɗansa, bayan ya yi haƙuri ma'alhamd, ya ƙara da godiya wa Allah. Me yasa aka ce tare da godiya wa Allah? Saboda ita godiya ana yin ta a bisa yanayi biyu. Idan ka nemi wani abu ka samu, da ka gode wa Allah. Idan abin da ranka bayi so ma ya same ka, dole ka gode mawa, dole ka gode wa Allah. In ni'ima ne abin da kake so ka samu na farin ciki, sai ka ce alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Godiya ta tabbata ga Allah wanda da ni'imarsa ne kyawawan ababe suke cika. A yayin da ya zamo kuma kishiyan haka ne ya same ka, abin da baka so ne ya same ka, sai ka ce alhamdulillahi ala kulli hali.
Godiya ta tabbata ga Allah a kowane hali kenan, ko cikin halin daɗi ko tsanani ko yaya ne ma dai godiya ta tabbata ga wane? Ga Allah jalla wa ala. Shi yasa to mala ya ce as-sabru ala faqadil waladi ma alhamdi, yin haƙuri akan rasa ɗa tare da godiya, wal istirja'i, da yin istirja'i shine faɗin kalmar nan da take tabbatar da komawa zuwa ga Allah, yaj'alu laka baitan fil janna, yin wannan zai sanya maka gida a gidan aljanna. Da mai malam ya dogara? Malam ya ce rawat Tirmidhi wa qala hasanun gharibun an Abi Sinanin qala dafantu ibni Sinan wa Abu Talha al-Khawlani jalisun inda shafir al-qabr, falamma aradtu al-khuruj akhadha bi yadi faqala ala ubashiruka ya Aba Sinan? Qultu bala. Faqala haddathani Dhihak بن عبد الرحمن بن عازب بن أرزب عن أبي موسى الأشعري أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا مات ولد العبد قال قال الله لملائكته: قبضتم ولد عبدي؟ فيقولون نعم. فيقول: قبضتم ثمرة فؤاده؟ فيقولون نعم. فيقول: ماذا قال عبدي؟ فيقولون: حمدك واسترجع. فيقول الله: ابنوا لعبدي بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد. Mala ya ce hujjansa akan wannan magana da ya faɗi cewa yin haƙuri akan rasa ɗa tare da haɗawa da godiya wa Allah da mai da al'amari ga Allah yana sa a gina wa mutum gida a aljanna. Ya ce hadisi ne da Imamu Turmuzi rahmatullahi alaihi ya fitar, kuma ya ce hadisi ne mai kyau garibi daga Abi Sinanin. Abi Sinanin ya ce dafantu ibni Sinanan, ya ce na busne ɗana Sinan, kenan ya haifi ɗa Sinan wanda da shi ake masa alkunya, ake ce masa Abu Sinan. To wannan ɗa sai Allah maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwansa. Da Allah ya karɓi rayuwansa sai ya busne shi, wanda kuma mun san wannan hakki ne da gawa take da shi akan mutane. In dai mutum ya mutu, to ko da arne ne ba musulmi ba, ba a yadda a bar gawan shi kawai haka a waje ba. Ina fata an fahimta. Ko da ba musulmi ba ne, addinin musulunci ya karantar da mu cewa a busne gawan shi. Shi yasa lokacin da Sayyidina Ali radiyallahu anhu mahaifinsa ya bar duniya, shine Abu Talib, bayan an tafka muhawara tsakanin sallama da shi Abu Talib da mushrikai, wajen manzala yana nuna masa ya karɓi ya yi kalmar shahada, mushrikai suna nuna masa a'a, ai gare ya mutu a addinin babansa. Bayan wannan abu ya an yi takaddama, a ƙarshe dai ya faɗa manzon sallama cewa shi fa yana nan akan addinin na gargajiya, akan wannan addini ya mutu. Bayan ya mutu, saboda sharri irin na sabo da abokin sabo, sai suka watse su annan. Tun da dai yanzu sun tallata masa ya mutu akan addinin su, ai kaga yanzu ya zama ya fi kusanci da su kenan. Da ya mutu su ya kamata su ɗauke shi, amma tun da shi maɓarnaci alaƙansa da abokin ɓarnansa ita ce na rayuwa. Daga lokacin da ba za ka masa amfani a rayuwa ba, daga lokacin bashi da buƙatar ka. Haka ɗabi'ar maɓarnaci yake. So don haka Abu Talibin ya mutu ba a musulunci ba. Waɗannan mushrikai kuma suna ganin ya mutu sai suka watse, kowa tafi da mansa, sai aka bar gawa. Sayyidina Aliyu ya je ya samu manzon sallama yake faɗa masa cewa babansa dai Allah ya kaddara ajali, amma kuma waɗancan mushrikai fa sun tafi sun bar gawan. Sai manzon sallama ya ce to ai ba a barin gawa haka kawai a waje, da haka in su ba za su ɗauke ta ba su busne ta, to ku je ku ɗauka ku busne, amma dai ba za a kai ta makabartar musulmi bai, dai a kai ta jeji. So don haka wannan busne mamaci da ake yi, ko musulmi ko ba musulmi ba, wannan ladabtarwa ne irin na musulunci. To shi wannan bawan Allah ɗansa ya rasu, ya tafi, sun je sun busne shi. A lokacin da suka busne shi, Akwai wani malami wanda ake kiransa Abu Talhat al-Khawlani. Shi wannan Abu Talhat al-Khawlani rahimahullah, shi kuma jalisun ala shafir al-qabri, yana zaune a gefen kabari. Falamma aradtu al-khuruja, ya ce yayin da na yi nufin fita kenan, zai fita daga makabartan ya tafi. Akhadha bi yadi, sai yayi riko da hannuna. Kenan shi wannan malami Abu Talhat al-Khawlani sai ya riko da hannun shi wannan bawan Allah Abu Sinan wanda ɗansa ya rasu. Yayin da ya riƙe hannunsa sai ya ce da shi, faƙala ala ubashiruka ya Aba Sinanin, ya ce ya kai Aba Sinan, shin bana maka albishir ba? Saboda ya ga gashi an masa rashi, dole yana jin raɗaɗin rashin nan. To shi kuma musulmi a kowane lokaci yakan ba wa ɗan uwansa musulmi gudumawa ne. Ɗan uwantaka in ta imani ne, taimakekeniya ake da ƙarfafan juna da sa wa juna farin ciki. Amma daga lokacin da ta rikide ta juya ta zama ba ta imani ba, to sai ka riƙa ba wa ɗan uwanka labarin abin da zai bakanta masa rai, ka riƙa ƙoƙarin yaye masa zani a kasuwa, ka riƙa cusa masa damuwa da baƙin ciki. To a lokacin an ɓata ƴan uwantaka ta imani, ta zama wani abu daban. Ina fata an fahimta. Amma ƴan uwantaka ta imani to kullum bushara take koyarwa mutane, kamar yadda mun karanta waɗansu babuka masu isar da irin wannan saƙonnin a baya. To wannan malami saboda fahimtansa da yayi da abu muhimmancin sanya farin ciki a zuciyar ɗan uwa musulmi, shine sai ya riƙe hannun wannan wanda ya rasa ɗansa, ya ce da shi, shin bana yi maka albushir ba? Qultu bala. Yace ni kuma sai nace masa ina buƙata. Faqala, sai ya ce da ni, haddathani Dihaku bin Abdurrahman bin Arzabin. Yace wannan bawan Allah Abdihak ya bani labari an Abi Musa al-Ash'ari, daga sahabin manzon sallama Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama kala, ya ce lalle manzon Allah sallama ya ce, idza mata waladul abdi, idan dan wani bawa na ya mutu, wani bawa cikin bayina idan ɗansa ya mutu, qala Allahu li mala'ikatihi, Allah Maɗaukakin sarki zai ce wa mala'ikunsa, kenan mala'ikun da suka zo wajen karɓar rai ko waɗanda suke rubuta ayyuka, Allah ta'ala daidai isar da wannan kalma zuwa ga mala'iku. Tare da malamai sun fassara wannan da magana ta farko shine malakul mauti da ya zo karɓar rai tare da abokan aikinsa, domin ba shi kaɗai yake yin aikin ba, yakan zo ne tare da waɗansu mala'ikun da suke rako shi. To Allah ta'ala zai ce wa waɗannan mala'iku, malakul maut da shi da abokan aikinsa, zai ce da su, qababtum walada abdi, kun karɓi ran bawana, ai ran ɗan bawana, bawana wane, yanzu kun je kun karɓi ran ɗansa. Fa yaquluna na'am, sai su ce haka ne ya Allah. Fa yaqulu qababtum sabarata fuadihi, sai Allah ya sake cewa da su, kun je kun karɓe masa sanyin zuciyarsa. Domin ana jingina kalman samara da ‘ya'ya na mutane, saboda kamar yadda ɗan adam yake son kayan marmari, idan mutum yana da lambu na bishiyoyi, a lokacin da suka yi ‘ya'ya, kar ka ga yadda yake ji in yana kallon ‘ya'yan nan a jikin bishiyar nan, yana matuƙar son su, suna burge shi. To haka ‘ya'ya suke a zuciyar ɗan adam, su ne ababen da suke sanyaya masa rai, yake kallon su, suke ɗebe masa kewa, su yake jin daɗi a rayuwarsa. To Allah ta'ala zai ce da su, kun karɓe wa bawana sanyin zuciyarsa. Fa yaquluna na'am, sai su ce haka ne ya Allah. Fa yaqulu, sai Allah ya ce da su, to ma za qala abdi, a lokacin da kuka karɓi ran wannan ɗan na wannan bawan nawa, yayin da labarin ya je masa Cewa ai ɗanka wani Allah ya masa rasuwa, a lokacin me ya ce? Wace kalma ce ta fito daga bakinsa a lokacin da labarin mutuwan ɗansa ya je masa? Fa yaquluna, sai waɗannan mala'iku su ce da Allah Maɗaukakin sarki, hamidaka. Ai lokacin da labari ya je masa, abin da ya fara yi shine ya gode maka, shine ya faɗi godiya ga Allah Maɗaukakin sarki a bisa irin abin da Allah ta'ala ya hukunta masa. Ina fata an fahimta. Kenan kun ga abu na farko da ake da buƙata wanda ɗan adam zai furta yayin da labarin rashi na wani nasa ya je masa, ya fara yi wa Allah ta'ala godiya a matsayinsa na dama shi ya halicce shi, kuma shi ya bashi ɗan, kuma yanzu ya karɓa. Da haka ka gode wa Allah a kowane irin hali. Bayan wannan sai su ce bayan ya gode maka kuma wastarja'a, yayi istirja'i, shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya tabbatar da dama daga Allah yake kuma gare shi zai koma. Kenan ya faɗi wannan kalma ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan ya faɗi alhamdulillahi ala kulli halin, sannan kuma ya faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa yaqulu Allah, to yayin da suka faɗi wannan cewa ga abin da bawa yayi lokacin da labarin mutuwan ɗansa ya je masa, yayi godiya wa Allah ya kuma yi istirja'i, sai Allah madaukakin sarki ya ce da su, Ibnu li abdi baitan fil janna, ku gina ma wannan bawan nawa gida a cikin gidan aljanna, wa sammuhu baital hamdi, ku rubuta wa gidan suna, sunan gidan shine gidan godiya. To wannan hadisi hadisi ne wanda ya kai makura wajen nuna mana falala da ake samu a lokacin da mutum ya yi haƙuri kuma ya godiya wa Allah, ya yi istirja'i lokacin da Allah ya jarabce shi da rashin ɗansa. Duk abin da kake tsammanin in ɗan ya girma zai yi maka, ai bai kai aljanna ba. Ko ya kai aljanna ne? Ba zai kai aljanna ba. Kana tunanin yayi ya taso da ƙoƙari da kaza, in ya girma zai kaza, zai gina maka, iyakaci kace zai gina maka gida, zai saya maka motan hawa, zai riƙa saya maka abin da kake so ka ci, zai dinka maka tufafin da kake so, zai kai ka haji, zai kai ka umara, zai maka kaza, zai maka kaza. Duk waɗannan abubuwan ayyuka ne wanda wannan na jin daɗin duniya, wancan kuma waɗansu ayyukan ibada ne da kake fatan Allah ya karɓa, amma baka da tabbas akan ya karɓa. Ko akwai tabbaci? Babu. Don haka ɗauke shi da Allah Maɗaukakin sarki zai yi, to ka yi godiya, ka yi istirja'i, ka yi haƙuri, shi kuma kana da garanti. Kana da garanti ɗin an gina maka gida aljanna. So da haka duk lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya raba bawa da wani abu, to bai barinsa haka, sai ya maye masa gurbinsa da wani abin da ya fi shi. Ina fata an fahimta. To Allah ta'ala ya azurta mu da haƙuri. Fasali na tara, mala ya ce as-sabru yukaffiru dhunuba. Haƙuri yana kankare zunubai. Daga cikin falalan da haƙuri yake zuwa da shi akwai kankare zunubi. Daga cikin ayyukan da mutum yake aikatawa na ba daidai ba, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kankare masa su saboda yayi haƙuri. Hadisi na farko malam ya ce fa fi sahihaini an Abi Sa'id al-Khudri wa an Abi Hurairata anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala ma yusibu al-muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala huznin wala adhan wala ghammin hatta ash-shawkati yushakuha illa kaffara Allahu biha min khatayahu. Malam ya ce dalilin sa shine hadisin da ke cikin Sahih al-Bukhari da Muslim, hadisin da aka samo ta hannun sahabi Abi Sa'id al-Khudri, sannan kuma ta wajen Abu Huraira radiyallahu anhu. Kenan hadisin ya samu ta wajen sahabbai guda biyu. Daga annabin Allah Sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, ma yusibul muslima min nasabin, ba wani abin da zai samu musulmi min nasabin na wahala, wani abin da zai samu musulmi ya wahalar da shi, wala wasabin, ko kuwa na rashin lafiya, wala hammin, ko damuwa, wala huzunin, ko baƙin ciki, wala adhan, ko wani abu na cutarwa, wala ghammin, ko kunci. Duk waɗannan abubuwa in muka lura an haɗo mana a cikin waɗannan kalmomi nau'ikan duk wani abin da yake samun ɗan adam wanda zai ji babu daɗi, to a iyakacin su a nan su. Ko dai wani abin da zai wahal da kai kenan, ko tafiya ne kai mai tsanani mai wahala da ya gajiyar da jikinka, ai kaga wahala ta shiga. Ko aiki kake yi, sana'anka sana'a ne mai jijjiga jiki mai wahalarwa, shi ma ya shiga. To da duk wani abin da yake iya ɗaukan wahala da Allah zai ƙaddara wa mutum wannan abun ya zamo ya same shi na wahala. Haka nan rashin lafiya, kowane irin nau'i na rashin lafiya, ko babba ko ƙarami, ko na ciki ko na waje, sunansa rashin lafiya. Haka nan damuwa, kowane irin damuwa ne, ko akan ƙashin kanka ko akan waninka. Haka nan baƙin ciki, wani abin da zai ta maka suya a cikin zuciyarka, wutan rashin jin daɗin rayuwa ya ruru a tare da kai saboda wani abu da ya faru da kai wanda yake ya saba ma yadda kake so, ko yadda ɗabi'an ɗan adam ta gina akai. Wala azan, ko wani abu mai cutarwa, ko ya taɓa lafiyarka, ko ka gan shi a hanya ya taɓa maka abin hawa, ko ya ɓata maka rai saboda abin ƙazanta ne, ko shaƙe ne ka shaƙa mara daɗi da makamantansa, ko wani ya faɗa maka baƙar magana ko kalma mara daɗi, ko ya maka ɓatanci, da duk wani abin da za a iya daidai iya cutar da kai, ya cutar da kai ta fuskan jikinka, lafiyarka, ko ta fuskan tunaninka ko zuciyarka. Wala ghammin, ko kunci, mutum ya tsinci kansa a wani yanayi na kunci. Zan sallama ya ce hatta shaukati yushakuha, manzo Allah ya ce hatta ƙaya da mutum musulmi zai soke da ita a gonanka, a hanyar neman abincinka, a kaza a kaza, ko kusa tana ɗaukan ma'anan ƙaya, ko kwalba, ko wani ƙarfe, ko wani abu daidai, ko wani dutse akan hanya da zaka yi tuntuɓe ya soke ka da makamantan waɗannan. Duk wani abin da zaka iya da zai iya sokan ka cutar da kai, ba ɗaya daga cikin waɗannan da zai samu mutum musulmi illa kaffara Allahu biha min khatayahu. Face a dalilin kowane ɗaya daga cikin waɗannan sai Allah Maɗaukakin sarki ya kankare ma wannan bawa musulmi wani ɓangare na zunubansa. Da haka yanzu kana zaune wani ya zo ya faɗa ya caka maka baƙar magana, wannan baƙar maganar da ya caka maka in ka yi haƙuri za ta kankare kafara na zunubi. Kana tafiya kai mai ƙyanƙyami ne, wani ya yi kaki ya tofar a hanya bai rufe ba, ko ya face majina ya batta bai rufe ba, ka zo ka gani wannan abin sai ya kankare maka zunubi. Wani ya yadda wani abu ka taka ka ji ciwo, ko abin hawanka ya taka ya yi faci, zai kankare maka zunubi. Wani abu ya shiga ya zo ya sauka maka na damuwa da duk makamantan irin waɗannan abubuwan baki ɗayansu, sakamakon waɗannan ababe duka shine Allah Maɗaukakin sarki zai kankare maka zunubi a dalilinsu. Kun ga wannan wato albishir ne babba da yake tabbatar mana da cewa ashe abin da yake samun mu na rashin daɗi, ko dai ya taɓa gangan jiki ko ya taɓa zuciya ta hanyar ya taɓa maka zuciya, ko kalma ce da bata maka daɗi ba da aka faɗa maka ba a kyauta maka a kanta ba, ko idan ka ga wani abin da wani yayi mara daɗi da zai taɓa maka zuciya, To duka waɗannan abubuwan duka babu guda ɗaya da yake tafiya a banza. Gaba ɗayansu ababe ne wanda abin da zai biyo bayansu shine samun kankarewan zunubi. Allah ya gafarta mana. Sai hadisi na biyu da malam ya kawo a cikin fasalin. Malam ya ce rawat Tirmidhi wa qala hasanun sahihun an Abi Hurairah ta qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma yazalu al-bala'u bil mu'mini wal mu'minati fi nafsihi wa waladihi wa malihi hatta yalqa Allah wa ma alaihi khati'atu. Manzon sallama a cikin wannan hadisi na Imam Tirmidhi rahmatullahi alaihi, wanda Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne hasanun sahihun, wanda aka samo ta wajen sahabi Abi Hurairah, Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda da shi, ya ce manzon sallama ya ce ma yazalul bala'u bil mu'mini wal mu'minati, bala'i ba zai gushe ba yana shafan mumini namiji da mumina mace. Dan haka abin da yake kake haɗuwa da shi daga wajen matanka ko ɗanka ko maƙwabcinka ko abokinka ko wani daban, ko ta fuskan kasuwancinka ko ta fuskan wajen karatunka, da ɓangarori dai iri daban-daban na rayuwa da kake samun wasu jarabawa na bala'o'i. To manzo Allah ya ce dama shi mumini ba zai rabu da wannan ba, mumina ita ma ba za ta rabu da wannan ba. Cutarwar miji, ɓata ran yaro, cutarwar kishiya, kaza da kaza da kaza da sauransu. To mai imani ba zai gushe da waɗannan jarabawa da bala'o'i ba fi nafsihi, a ƙashin kansa. Kenan rashin lafiya ya same shi ko wani abu mai kama da haka, wa waladihi, ko akan ƴaƴansa rashin lafiya ya same su, ko rashin ji ko mutuwa, wa malihi, ko cikin dukiyarsa ta ragu ko ta ƙare, hatta yalqallaha, ba zai gushe ba a cikin irin wannan bala'o'i har sai ya haɗu da Allah Maɗaukakin sarki, wa ma alaihi khati'atu, babu sauran wani zunubi tare da shi. Kenan waɗannan masifin sun zo sun baibaye ka ta ko ta ina, suna ta cinye zunubanka, suna ta cinye zunubanka. A ƙarshe kwananka zai ƙare a gidan duniya daidai lokacin su kuma sun gama kwashe zunuban duka, sai ka koma zuwa ga Allah a wanke tsaftace kal ɗinka, naqiyan safiyan, ba tare da wata dauɗa tare da kai ba. Kenan wannan ya nuna mana haƙuri akan jarabawa da bala'o'i, ashe akwai me? Akwai falala mai girma a ciki. Allah yana jarabtan kenan bawa mai imani da bala'in da yake da iyaka don ya je ya samu ni'iman da bata da iyaka. Kaga ko ai mutum yayi haƙuri a gidan duniya ma mutum yake da ya sha wahala, a dake shi, a zage shi, don yana so ya cimma wani abin da zai samu na duniya, wanda baka da tabbas in da ka samu wannan abun, to balle kuma na lahira. Dan haka haƙuri akan jarabawa da bala'i wannan abu ne mai daraja kuma abu ne mai muhimmanci, amma ba wanda yake iyawa sai mai imani. Hadisi na uku a fasalin mala ya ce rawat Tirmidhi wa qala hasanun sahihun an Abi Sa'id, na'am, an Sa'ad ibn Abi Waqqas qala qultu ya Rasulullahi ayyun nasi ashaddu bala'an? Qala al anbiya'u thumma al amsalu fal amsalu fayubtala ar-rajulu ala hasabi dinihi, fa in kana dinuhu sulban ishtadda bala'uhu, wa in kana fi dinihi riqqatun ibtuliya ala hasabi dinihi, fama yabrahu al-bala'u bil abdi hatta yatrukahu yamshi ala al-ardi ma alayhi khati'atu. Malam ya ce Imam Tirmidhi rahmatullahi alaihi ya fitar da hadisi, ya ce hadisi ne mai kyau ingantacce daga sahabi Sa'ad ibn Abi Waqqas, ɗaya daga cikin mutum 10 da aka musu albishir da aljanna, ko ahadu asharatul mubashshiruna bil janna. Qala ya ce qultu ya Rasulullah, ya ce wata rana nace ya manzon Allah, ayyun nasi ashaddu bala'an, a cikin mutane waye yafi haɗuwa da tsananin bala'i? Qala sai ya ce annabin Allah ya ce da shi al-anbiya'u, su ne annabawa. To ko abin da kake ake karanta mana cikin Alqur'ani na jarabawan da annabawa suka riƙa samu da tsanani da bala'i, ai da yawa kai ka san akwai wanda in ya ta kanka sai dai Allah ya sauke, amma ƙarshe imanin da a watsar da ita gefe guda. Amma su sun yi. Annabi Ibrahim yana neman aihuwa, Allah ya kaddara ya samu matan ta haihu, Aka ce kuma ya tafi ya je jeji, jejin Allah, cikin tsaunukan dutse, ya je ya ajiye matan da ɗan, ya juya ya tafi ƙyale su. Abin faɗa aka faɗa masa kenan. Ya ɗauki matan da ɗan ya kai su, Annabi Ismail, ya je ya ajiye su yana jariri, ya je ya ajiye su a nan garin Makka lokacin ba kowa, tsaunin duwatsu ne kawai, jejin Allah ya namun daji. Aka ce nan zai ajiye ta ya tafi, kuma hakan ya je ya ajiye ta, ya kama hanya ya tafi. Ko waiwaye bai ba. Ta yi ta masa magana bai babu amsa, kai dai mata ishara. Ai kaga wannan jarabawa ne. Da girmansa ya haura shekara 40 aka ce je yau kansa kaciya. Kuma haka yi, yana ji yana gani haka aka haɗa wutan da ɗan adam ba zai iya zuwa kusa da ita ba, sai dai ta, kuma aka ce shi za a jefa. Ƙarshe majajjawa aka haɗa aka saka shi a ciki, aka wurga shi a ciki. Jarabawa iri-iri. Annabi Musa tsaban jarabawa mutanensa har cewa suka yi yana da ƙaba. Wata rana Allah ya jarabce shi, sai da ya je yana wanka don a nuna wa mutane abin da suke faɗa ba haka ba ne. Kawai aka zo aka sace kayansa. Jarabawa iri-iri annabawa sun haɗu da shi. Manzon sallama ya je Ɗa'ifa, aka tara wawaye suka tara duwatsu suka riƙa jifansa suna masa ihu. Aka zo aka yi yaƙin Uhudu. Tsaban ka duba ƙarfi irin na haƙori, haƙorinka yana ciwo yana lilo ma, in aka je aka cire, aka yi cirewan gaggawa yana sa mutum ya mutu ko kan ya kumbura, a yi ta fama da magani a ceto ran shi da kyar. Amma haka haƙwaran nan suna nan gigiw a bakinsa, ruba iya waɗannan haƙwaran gaban. Haka aka cike shi da wani makamin da sai da aka cire su. Aka masa jina-jina. Kuma makamin fa da aka cike shi aka bari a jikinsa. Haka da ƙyar aka samu wanda ya jarumta, mace ko namiji na manta, wajen iya cire wannan makamin a jikinsa. Duka a dalilin me? Musulunci. Da haka ashaddun nasi bala'an al'anbiya. Wanda ya fi kowa haɗuwa da tsananin bala'i a cikin mutane su ne annabawa. In ka ce ma da ka iya haƙuri da irin jarabawansu, ƙarya kake yi. Ba za ka taɓa iyawa ba. Manzon sallama ya ce, "Thummal amsalu," sannan sai waɗanda suka fi koyi da su. Kenan waɗanda suka fi ƙarfin imani bayan annabawa, to bala'in da yake samun su ya fi na waɗanda suke bayan su. Fal amsal, sai su ma masu biye da su, haka abin yake tafiya, gwargwadon imanin mutum, gwargwadon me irin bala'in da yake samun sa. Annabin Allah ya ce, "Fayyubtalar rajulu ala hasabi dinihi." Don haka mutum ana jarabtansa ne gwargwadon addininsa, bi ma'ana gwargwadon riƙonka da addini, gwargwadon jarabawa. A cikin gidanku, in kun kai ku 40, to ka lura wanda za a fi tsangwama a gidan shine wanda ya fi kowa cewa a yi gaskiya, a tsaya a kiyaye dokar Allah. Kuma wani ni'iman da wannan abin yake da shi shine duk kuma abin da ake so a yi gaskiya a gidan, duk da shi ake zagi, ake tsangwama, ya cika kaza, ya cika kaza, amma duk abin da ya taso tsoron yi ake so a yi babu shi ake, domin an san in babu shi kuma abin ba zai yi kyau ba. Shi ya fi kowa amfanarwa a gidan, kuma shi aka fi kowa tsangwama a gidan. Ba haka ba ne? Abin da yake faruwa kenan. Kamar yadda annabawa mutane ba wanda suke buƙata suke amfanuwa da su kamar me? Annabawa. Amma kuma su ake tsangwama. To haka kai ma in ka riƙe gaskiya ko a gidanku ko a unguwanku ko a garinku ko a ƙasanku ko a kaza, gwargwadon yadda ka yi riƙo da addininka da gaske, gwargwadon yadda za ka riƙa haɗuwa da jarabawa iri-iri. Tsangwama, ɓatanci, shirya makirci, rashin lafiya, wani a haɗa masa ma da talauci. Ga gaskiyan yana riƙe da ita gam, ya riƙo da addinin, amma Allah ya haɗa shi da ga rashin lafiya, ga talauci, ga tsangwaman mutane.
Amma tare da haka ba za su iya kuma haƙura wajen in suna so su ci nasarar wani abu kuma sai an zo an neme ka an saka ka a ciki ba. Kuma wannan fa shi ma aya ce ta Allah, dan a yi wa mutane ishara cewa abin da suke yi su ma sun san ƙarya suke, ba gaskiya suke faɗa ba. Shi yasa suke tsangwaman wanda kuma duk abin da ya rikice musu wajensa za su dawo. Kenan dan in suna da hankali su gano fa ya kamata mu koma mu zama kaman wani ne, wani ba abun tsangwama ba ne, abun ayabe shi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama duk wannan irin sharri da makirci da tsiyatakun da mushrikai suka masa, tare da haka fa har ran da zai yi hijira daga Makka ya koma Madina, bayan yayi shekara 10 a garin Makka yana wa'azi, ana masa wannan tsangwama da ɓatancin, har faran da zai bar garin Makka ya koma Madina fa akwai ajiya na arnan Makka a hannunsa da suka bashi. Kowa bai yarda da ɗan uwansa ba, bai yarda da kowa ba, sai shi yadda ne in ya bashi ajiya ba, babu abin da zai samu dukiyan. Har shi ne za su kashe shi fa sun yi, amma kuma kowa ba su yarda su ba mu kowa ajiyan kuɗi ba sai shi. Kaga wannan ai akwai hauka a cikinsa. To wanda ya fi wannan ita ce jarabawa ta riko da gaskiya. Fa in kana dinuhu sulban, Annabi sallama ya ce idan mutum ya zamo addininsa sulban, abu ne wanda yake mai ƙarfi a sandare. Duk abin da kaji an ce maka shay'un sulb, shine abin da yake a kantare, kamar ka ce mulmulallen ƙarfe. Ina fata an fahimta, shine sulb. To idan addinin mutum sulban, addini ne wanda yake a mulmule mai ƙarfi, ta yadda ko an harbo kifiya ko mashi ko bullet ba zai huda ba. Kenan Allah ya maka tsayuwa akan addini, ka tsayu daram, ka yi riko da shi da gaske. Wata shubha ko wani abu mai kama da wannan ba zai taɓa zuwa ya jijjiga maka imaninka ba. To ishtadda bala'uhu, to wannan mutumi bala'i da jarabawansa zai riƙa tsanantuwa. Saboda me? Saboda Allah madaukakin sarki ya san duk irin bala'i da jarabawan da ya jarabce shi da shi ba zai sauka daga wannan imanin ba. Imanin ya riga ya cure, ya mulmule, ya yi ƙarfi na gaskiya kantare. Don haka ya zamo nan gani nan bari. Wai Bahaushe ya ce ya gara takan yi da dutse sai ido. To tun da imanin shi ya kai wannan matakin, to Allah sai ya ta turo masa bala'o'i. Duk wannan bala'in in ya zo, haka dai zo yadda ka san ka fesa ruwa a jikin mulmulallen ƙarfe, wala Allah ƙarfen ma ka ce diamond, sai dai ya fesu ya tafi, ba abin da zai raga. To haka tunda imaninsa ya kai nan, to Allah sai ya ta turo masa bala'in, ba abin da zai masa, sai dai ya wanke masa ƙura. Ai kagan in wannan ruwan al-mu'min al-qawi, akwai al-mu'min al-da'if, amma ya ce wa fi kullin khair, dukkan su akwai alkhairi tare da su. Amma mu kan ya Allah ba ma son mu zauna cikin masu rauni a imani. Ta nan kan a sama sama muke nema. Sama sama. Kuma daga cikin abin da yake taimakon bawa ya iya riko da addini kuma ya jure wa bala'i shine duk abin da kake da shi na ni'iman duniya, ka riƙa sa wa zuciyanka, ka riƙa hakaito maka da mata da yadda zaka iya rayuwa lokacin da ka rasa wannan abu. Ba da zama kai magana akan makanta ba, gani. To yadda ka gama kawo yake rayuwa, kai kake da ido. Gashi kuma daga cikin abin da Allah in ya ga dama yake jarabtan bawa akwai rashin gani. To lokacin da ka gama kawo yake rayuwa, ka riƙa hakaito wa zuciyanka, yanzu in Allah ya jarabce ka da rashin gani, wace irin rayuwa za ka yi? Kana da dukiya, lokacin da ka ga wani a cikin talauci, ka riƙa jiwa zuciyarka, yanzu yadda ka tsayo akan addinin nan, da a maka makirci ya zamo duk abin da kake da shi ya ƙare saboda ka riƙe addini. Shin yaya zan yi yanzu ni ma in zo in yi rayuwa level ɗin da irin wannan bawan Allah yake yanzu? Haka in shugabanci kake da shi, kai babban sarki ne ko babban mai mulki ko kaza ko kaza, So lokacin da za a zo Allah ya jarabce ka da wani bala'i ka rasa wannan matsayin, yaya rayuwar za ka yi ka rayu a wannan yanayin ba tare da ka saba wa Allah ba? Ka riƙa sa wa kanka irin wannan. To idan bala'in ya zo ba a fata, sai Allah ta'ala ya azurta ka da haƙuri, sai ka ci irin wannan jarabawa. To idan mutum ya zamo mutum ne mai rauni, mai sako-sako a cikin shi yana da sirirantaka cikin addininsa, to ibtuliya ala hasbi dinihi, hasabi dinihi, sai a jarabce shi gwargwadon addininsa. Fama yabrahu bala'u bil abdi, da haka bala'i ba zai taɓa barin bawa ba, hatta yatrukahu yamshi alal ardi ma alaihi khati'atun, har sai a ƙarshe ya zama waɗannan bala'o'i ƙarshe sai sun kai matakin da za su bar mutum ne yana tafiya a bayan ƙasa babu wani sauran zunubi a tare da shi, duk zunubansa sun ƙare. To kuma daga lokacin da aka ce maka zunubin mutum ya ƙare, to lokacin ya zo bakin gate ya tafiya, domin ba wani ɗan adam ɗin da baya laifi. Daga lokacin da Allah ya jarabce ka da riko da addini, ya ta turo maka bala'o'i suna ta cinye zunuban, suna cinye zunuban, to in zunuban su ƙare tafiya da kai. Allah ya kyautata ƙarshen mu. Hadisi na ƙarshe da za mu cike da shi a fasalin saboda lokaci. Malam ya ce fa fi sahihaini an Aisha radhiyallahu anha zaujan nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama qalat qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ma min musibatin tusibu almuslima illa kaffara Allahu biha anhu hatta ash-shawkati yushakuha. Imam al-Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihi ma suka fitar da wannan hadisi, hadisi na ummuna Aisha radiyallahu anha, matan annabin rahama annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tace qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzala sallama ya ce ma min musibatin, babu wata musiba babba ko karama, kowace irin nau'i ce ta musiba, tusibul muslima, wacce za ta samu musulmi, illa kafara Allahu biha anhu, face a dalilin ta Allah madaukakin sarki ya kankare ma wannan musulmi wani ɓangare na zunubansa, hatta shaukati yushakuha, har kaya da musulmi zai taka ba zai taka ta tafi a banza ba, sai Allah madaukakin sarki ya kankare masa wani abu na zunubin da ya aikata. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya azurta mu da haƙuri, ya sanya mu cikin bayinsa masu haƙuri, ya kuma cika mana ladan haƙuri, ya gafarta mana kusakuranmu da waɗanda muke yi cikin sani da waɗanda muke cikin gangan cikin rashin sani, manya da ƙanana, na bayyane da na ɓoye. Allah madaukakin sarki muna roƙonka gafara a kansu. Allah ta'ala ka sanya mu cikin bayinka masu imani, masu ƙarfi a cikin imaninsu. Allah ta'ala ka azurta mu da haƙuri wajen ba da kariya wa imanin da ka azurta mu da shi. Kada ka sanya mu cikin bayinka waɗanda za su yi rauni su koma da baya bayan ka ƙarfafe su cikin imani. ربنا إننا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. نعم.
Wannan bayanin da kai akan idan Allah ya mutu, shi Allah idan musulmai ne za su yi shi da wasu tufafi ne ko kuma ko da ne?
Mai tambaya ya tambaya ya ce ɗazu an yi bayani akan idan mutum ya mutu ko da arne ne, in ƴan uwansa arna ba su ɗauke shi sun je binne shi ba, ba za a bar gawan ba, za a ɗauka a binne. To in musulmai ne za su binne shi, za su masa tufafi ne da yadda ake na musulmi da likafani, ko ya za su binne? A da kayan shi yadda yake da tsummo karan jiki za su ɗebe shi su toni rami su binne shi. Ba wai yadda ake wannan kabarin irin na musulmi da ba, kawai a toni rami ne a binne, yadda ka san idan mutum na kiwon akuya ta mutu da ya je ya toni rami ya turbuɗa ta a ƙasa, haka kawai da je a toni rami a turbuɗa shi. Eh, gawan ne ba a so a batta a waje. Ina fata an fahimta. Wancan gatan kan aihe musulmi shine da a zo a toni ramin, a yayi zurfi, a gyara shi, a kyautata shi, an so samu ma har matashi a masa. Kasa yana cikin abin da ba a yi yanzu mu a jana'iza ko kuma ana yana nan a cikin shar'antaccen abu ne. Eh, idan mutum aka zo da a sa shi a kabari, a samu wannan lakan da ake kwaba wannan, sai a mulmula tobali da wasu, sai a sa masa wani a wajen kayinsa, yadda ka san musul a duniya in da ka kwanta kana sa matashin kayi ko akan a wajen kwanciyanka, To mamaci ma akan so a masa matashi da wannan, a sa masa ya kwanta. Sannan kuma a zo ta gefe-gefe saboda kar ya riƙa jujjuyawa abin nan, a sa masa waɗansu tobalin. Ina fata an fahimta. Wannan ya tabbata a cikin hadisi, in ba na manta ba hadisin Imam Abu Dawud shi ya tabbatar da wannan. Shi yasa akwai sahabin da ma lokacin da zai kafin ya rasu sai da ya bar wasiya, ya ce idan Allah ya karɓi rayuwana, in da ku mun kabari, ku mun kabari irin na manzo sallama, shine lihadi. Kun san mu kabarin mu na nan shakku ake ce masa, wanda da a zo a keta mai faɗi sai a keta siriri a tsakiya. To akwai lihadi, shine wanda a keta mai faɗin yayi zurfi, sai a je daga ɓangaren alƙibla sai a kwakula, sai a toni wanda cikin wannan da a kwakula nan ne da a cusa mutum. Ina fata an fahimta. Da haka ya ce a masa lihadi, ya ce sannan kuma yana so a yi masa tobali guda, ina jin nassan hadisin guda uku ya ce wanda za a saka masa. Manzo sallama shi ma an masa wannan.
To wannan ya mun wanda muke matsatsaye namu haka ya ɗaya wannan.
Eh?
To na ga wasu inda ake naman nan normally ana yin shi faɗin shakku. Idan ai wannan abubuwan ai mutum ma ba za a sa shi yadda ya kamata ba. Za a iya ƙara faɗin ne ko kuma wannan a shari'a ne iya wannan siririn naman da ake yi haka yake?
Ko da shakkun aka yi da a iya saka wa mutum, tunda ai an san daidai inda kayan da ya shiga. So sai a saka tobalin a daidai wajen, sai a saka shi a kai a daidai wajen inda zai zamo nan ne fuskansa za ta kwanta. Na fata an fahimta.
Na?
Kamar da gefen da yake magana.
Eh,
Gefen gefe ya ce shi a wurin ba shi da faɗi.
Eh, ba a yi ba, dama akan so a yi shi faɗin daidai misali ne, ba fakaka ba. Shi shakkun idan aka zo wanda za a sa mutum nan, har a haka ba za a rasa yadda za a iya sa wa mutum tobali ba. Ai tare da hakan zaka ga ta ƙasa kamar wajen kayi akwai inda za a iya sakawa, sai kuma ta ƙasa. Za a iya yi. Wa alaikum assalam. Eh? To wallahu alam. Wannan mai tambayan ya ce to wajen sa kayin ba za a yi shi step ba, wallahu alam. Ban san ko da iya yin haka ba. Na'am, shikenan. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله تعالى أعلم.